ألم نخلقكم من ماء مهين.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci, kuma ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci da ke wannan unguwa, General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, da ke kan titin Bypass, garin Gusau, jihar Zamfara, domin ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba a kowane lokaci irin wannan, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan Ramadan, tare da jawo hankulan 'yan uwa musulmi zuwa ga fahimta Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu akan dacewa. A daidai wannan marice na wannan yini na ranar Alhamis, 20 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 20 ga watan uku, miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2025 daidai. A ci gaba da tafsirin muna Alƙur'ani mai girma, muna cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani na marigayi a Sheikhu Abubakar Mahmudu Gumi, wanda Allah yawa da suwa shekaru da yawa da suka gabata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansa da rahama tare da marigaya musulmi gaba ɗaya. Idan ajullan mu sun zo ƙarshe, Allah ya ba mu husnul khatima da cikawa da imani. Abu na gaba, muna cikin Suratul Mursalati, sura wadda ke da suna Mursalati, kuma tana daga cikin surorin Alƙur'ani 114. Allah ya girmama ya ɗaukaka ya soma rantsuwa ne da almursalati, iska mai bibiyar juna lokacin da ya taso yake tahiya. Daga nan Allah ta'ala ya ci gaba da rantsuwa mataki bayan mataki har inda muka zo inda aka juya da jawabi.
Zuwa ga tunatar da miyagun mutane da miyagun aljannu su sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da al'ummomi daban-daban, ya kuma aika musu da manzanni nau'i-nau'i. Yayin da waɗannan al'ummomi suka yi tsaurin kan kafirce ma Allah da manzanninsa, Allah ya halakar da su. To shine Allah ta'ala ya biyo da bayani domin duk wanda a cikin wannan al'umma ya sani kuma ya lura kada ya yi aiki irin nasu. Allah ya ce, alam nuhlikil awwalin, shin ba mu halakar da mutanen farko ba, al'ummomi da na gabata, bi takazibihim, saboda ƙaryatawar da sun kayi, ai a halakanahum. Allah madaukakin sarki na nuhi cewa ai duk mu halakar da su, babu ko guda wanda ya rage. Don haka duk wani wanda ya yi tsaurin kai irin nasu, shi ma zai samu rabansa na halakarwa. To daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da jawabin jawo hankulanmu cewa ranar alƙiyama Allah ya tanadi wani rami wanda a tsakiyar azabar wutar jahannam, ana kiransa wailun bisa ga ra'ayin wasu malamai masu tafsiri. To ko yaya dai abin yake, Allah ya tabbatar da cewa wailun yawma idhil lil mukazzibin, azabar wailun ta tabbata ran nan ga masu ƙaryatawa, domin tabbatar da ƙarin ƙarin magana ta azabta zuwa gare su. To don haka yanzu za mu tashi daidai ka aya mai bi mata, ita ce aya ta 20. Allah Maɗaukakin sarki ya jehu alifin istibham ga farkon aya, yana cewa
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ce, alam nukhliqukum, shin ashe ba mu halice ku ba, ya ku waɗannan mutane, ya ku waɗannan halittu, ya ku waɗannan bayi, min ma'in mahin, daga waɗansu irin ruwa masu rauni waɗanda suke ba wasu ruwa masu daraja ba. Domin in ka lura dukkan ababe irin waɗanda ake kira da ruwa, to suna da fa'idoji, suna da amfani, suna da daraja, suna da matsayi, musamman dai ruwa daga sama. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin wata aya ta Alƙur'ani mai girma cewa ya sanya rayuwa ta kowa da komi daga ruwa, kamar yadda Allah ya ce,
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce, waja'alna, mun sanya daga ruwa ga kowane irin abu wanda yake mai rai. Mutane ba su rayuwa sai da ruwa, su sha ruwa, su yi abinci da ruwa, su yi ibada da ruwa, wanka ne, wanki ne, arwalla ce, duk wani abu wanda za a gudanar ya yi kyawu ga rayuwar bayi sai da ruwa. Ba mu ɗai ba, haka dabbobi ba su rayuwa sai da ruwa. To haka nan tsuntsaye sai da ruwa, haka ƙwarin daji sai da ruwa, kowace halitta da Allah ya yi mai yawanci, kamar yadda wannan aya ta nuna, Allah ya sanya rayuwarmu game da abin da ya shahi ni'imar ruwa. Ashe kaga wannan ruwa Allah ya yi mai albarka, ruwan sama ne, ruwa daga ƙasa ne, ruwan famfo ne, ruwan ƙanƙara ne, ruwa ne waɗanda ke fitowa daga bohol, ruwan rijiya ne, duk ruwa ne. Allah ya hori ga halittu don amfani. To sannan Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an dahura, kuma mun sauko da ruwa daga sama, ruwa mai tsarki. Ruwa ne haka Allah zai huɗu sammai suna ta ɓuɓɓugowa suna saukowa, kuma in Allah ya ga dama su zo da ƙarya da ƙanƙara, duwatsu su ta rafka gidajen mutane, wasu na faɗuwa. Sannan wani lokaci Allah ya yi su ƙanana ƙanana, yayyahi yayyahi, wani lokaci ai ta zuba su kamar zube ban ƙwarya. Jama'a, ana samun haka cikin al'umma ko ba a samu? To aikin wana? Allah shi ya samar da waɗannan nau'o'in arzuka daga ruwa. To don a jawo hankulan mu zuwa ga mu gane mu ma yadda an ka haɗa mu, musamman su bayan Allah mutakabbirai masu finjire ma Alƙur'ani da manzon Allah da musulunci da sauran dokoki. Sai Allah ya ce, alam na khaluqukum, Shi ashe ba mu halicce ku ba mimma in daga wani irin ruwa, ba hawan ga ruwa na sama ba, ba ruwa irin waɗanga daga ke gudu gulabe ba, ba ruwa daga wango ba, ruwan rijiya ba, ruwan buhu ba, wani irin ruwa ne Allah ya talice ku daga gare shi. Sai Allah ya bayani cewa mahin, ruwa wanda yake mai rauni, ba ya da ƙarfi, kuma ba mai son taɓa shi, bai da ƙima, bai da daraja ruwan. Daga gare shi Allah ya talice ku. Ai da'ifun shine ruwa mai rauni, wa huwa al-maniyyu shine ruwa na maniyi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da halittar bayi ne daga garwayar ruwan maniyi na mata da garwayar ruwan maniyi na maza a wajen mu'amalar ta zaman aure yayin da suke gudanar da sunna. Ta nan ne Allah cikin iko na yi wani maniyin ya zube ya bi sutura, wani ya faɗa ga katifa, wani ya bi jiki, namijin da matar. Amma cikin ƙaddarar Allah da iyawa ta da nuhi ne sai ya haɗa wani ɓangare na maniyin mai gida namiji da maniyin uwar gida mace, sai Allah ya haɗa su wuri guda, sai ya dunkule su, sai ya ɓoye shi a nan cikin cikin mahaifar ita wannan matar. Jama'a, akwai hikima cikin wannan ko babu? Aikin wane? Aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sannan matan nan za ta yi bauli, za ta yi wanka, za ta yi abinci, za ta yi lalurori iri-iri, amma wannan maniyin da Allah ya haɗa ya adana mahaifarta yana nan. Daga nan sai Allah ya suranta shi, ya tashi daga maniyi sai ya koma jini kwana 40, kamar yadda hadisi ya faɗa a cikin sunna. Yana jini haka nan adane, sai kuma ya sake juyawa zuwa wata sura da izinin Allah ya koma tsoka kwana 40. Cikin yarda Allah kuma sai ya sake kasancewa yanayi na halittar da Allah yake so ya samar daga wannan al'amari, surar ɗan adam, ko namiji ko mace. Allah ne ya yi wannan ya adana shi yana nan cikin ciki. Daga nan ne ake ganin ita mai cikin tun yana ƙarami, wata 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 zuwa wata 9, sai ya yi ta jiran haihuwa. Daga nan cikin yadda Allah sai naƙuda, ana naƙuda, daga nan sai haihuwa, sai a ga yaro ko a ga yarinya. Ni'ima daga wurin wa? To duk gaba ɗayan mu nan ta wannan huska Allah ya samar da mu. Ashe kaga ba wata daraja wadda aka gare mu wadda ta yi sauran halittun Allah ba sai ta addini. Shi yasa Allah ya faɗa a wata aya: wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah madawakin sarki ya nuna duk da wannan ni'ima da an kai na talita ɗan adam daga wannan ruwa na mani mai rauni, maza daban, mata daban, masu arziki daban, talakawa daban, malamai daban, jahilai daban, duk ga muna Allah ya yi mu daban-daban. Sai wani wuri Allah ya ce: wala qad karramna bani adam, kuma lalle ne haƙiƙa mun girmama, mun darajanta, mun karrama 'ya'yan Adam. Su ne bani Adam? Mutane. Wa razaqnahum kaseeran min at-tayyibati, kuma mun ciyar da su da ba su arzuka masu yawa daga abubuwa masu kyawu, masu tsarki. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, kuma muka ɗauke su da ababen ɗauka a cikin ruwa da kuma yanayin tudu da ni'imomi da Allah ya samar zuwa ga bani Adam. Kamar cikin ruwa Allah yana sa mutane na yin jirage manya-manya na ruwa, a saka arzuka, a saka ni'ima, a saka mutane, da izinin Allah a shiga teku a ta gudu daga ƙasa zuwa ƙasa, daga wata nahiya zuwa wata nahiya. Wannan duka ni'ima ce daga wajen Allah. Ba wannan ɗaya ba, mu dubi yanayin jirgin ƙasa. Akwai mai tarago 20, tarago 10, tarago 30, kamar gari a talo da mutane da dabbobi da kayan arzuka iri-iri masu nauyi. Cikin ikon Allah ta da shi ai ta gudu daga nahiya zuwa nahiya, daga wani wuri zuwa wani wuri, kuma cikin yarda Allah ya sauka lahiya, kowa ya sauka cikin amincin Allah. To ba wannan ɗaya ba, ga abin da ya shahi jirage na sama nau'i nau'i, da jiragen yaƙi, da jiragen kai agajin gaugawa, Da jirage na sufuri irin waɗanga masu ɗaukan mutane daga ƙasa zuwa ƙasa. Mu duba zamanin aikin hajji, yadda alhazai ke layi gudan gari su haɗa jirgi guda a ɗauka ya sama, da izinin Allah ya haɗa cikin jirage zai cikin sama ya ta gudu, cikin amincin Allah ya yi ta gudu awoyi, ya ratsa ƙasa ƙasa yana ta kewayewa, cikin iko Allah kuma ya sauka inda aka so ya sauka. Duk bayan Allah ga su hito lahiya lau, babu abin da ya same su. Ni'ima daga wajen wa? To duk Allah ta'ala ya yi waɗannan ni'imomi ne don karramawa ga ɗan adam, ya girmama Allah, ya bauta ma Allah, ya imani da Allah, ya mai da komi zuwa ga Allah don ya godiya zuwa ga Allah. Wa razaqnahum kaseeran min at-tayyibati, Allah ya ce mun azurta su da cewa da yawa daga abubuwa masu shuka. Wa faddalnahum ala kathirin, kuma mun fifita mutane bani Adam ala kathirin, bisa ga da yawa, mimman khalaqana, daga abubuwan da muka talita, tafdila, fifitawa. Kadiba mutane, kadiba jakkai, akwai bambanci ko babu? Kadiba suran mu mutane, kadiba raƙumma cikin mu wahi ma'ana, kadiba mutane, kadiba dawaki, sannan kadiba huskar ka, kadiba huskar kaza, ai ka san akwai bambanci. Allah ya karrama mu bani Adam, amma duk da waɗannan ni'imomi da Allah ya kuma ya zo ya ba da arzuka individual, Allah ya naɗa ka shugaba na ƙasa gaba ɗai, mutane miliyoyi, Allah ya tankwaye shi, suna so ko ba so, kai a tsayawa da kaci da su. Allah ya taho da kai ga jiha, ya dibi duk mutane barkatai iri-iri da wayo da ilimi da kowane iri an yi ka, amma Allah ya lankwashe kowa ya aza ka bisa kujera ce kai a gwamnati. To haka nan sarauta, ka diba masarauta babba, sarakuna da hakimai, uwayen ƙasa da mallamai da jahilai da kowa, al'umma iri-iri, har da wani ya Allah akwai ciki, amma Allah ya ɗauko ne ce shi ya sarkinsu, ba wanda za su yi, Allah ya aza shi gare su. Ashe kaga Allah shi ke raba abubuwa tsakanin bayi. Don haka in Allah ya baka wani abu, gode ma Allah. In Allah ya hana maka wani abu, nema wurin Allah. Wannan duka suna kira zuwa ga ganewar tauhidi, mu kaɗaita Allah shi kaɗai da ibadodi, mu yi mai da'a ga musulunci dokoki, mu yi biyayya ga manzo nai annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ku bayan Allah, kowa ya sani, da musulmi mu masu da'a da kafirai masu kafirci, duk gaba ɗaya Allah ya nuna wa cewa alam na khaluqukum, shin ashe ba mu halice ku muka talice ku ba, mimma in mahin, daga ruwa wanda yake mai rauni, mara daraja, mara kima ga taɓi, ko naka mani ba ka son ka taɓa, amma daga gare shi ne an kai ka, daga gare shi ne an kai ma ɗanka, daga gare shi ne ka samu ɗiya, su ma in sun yi aure daga gare shi ne za su na samu nasu haihuwar. Shi kaga wannan ruwa shi ma yana da kima da asali ga samar da mu. Allah ya ba mu ikon ganewa, mu gode ma Allah da ibada zuwa gare shi. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin wanda ya samar da mu, yana cewa:
فجعلناه في قرار مكين.
Allah madaukakin sarki ya ce faja'alnahu, bayan Allah ta'ala ya nuna wanda ya halicci mutane, alam na khaluqukum, ashe ba mutane ce ku ba, mimma in mahinin, daga ruwa mai rauni. Malamai tafsiri ya ce tazkirun lil mukazzibina, wannan tunatarwa ne ga masu ƙaryatawa da dokokin Ubangiji, wata ajibin da ba da mamaki, min gablatin, daga raukanar su, an afsadil umuril mushahida, daga abubuwa mafi inganci da aka zuba na halartawa gare su, su gane Allah shi a maliki. Wa hiya anna min khalqihim, cewa lalle yana daga talitta su, minan nudufati, na daga digon mani, ad-da'ifa, wadda take mai rauni, kana qadiran, Allah ya zama mai iko ne, ala i'adati khalqihim, bisa ga mayarwa talita wasu bayan sun yi rayuwa duniya, ajali ya zo sun mutu. To Allah mai iko ne bisa ga mayar da rayuwa da talitawa zuwa gare su, su koma rayayyu gaban Allah don hisabi. Shine lilbasi, don bincike, wal hisabi, da hisabi. Wal ma'ana, abin nuhi da wannan aya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuhi, alam na khaluqukum ya ma'asharal kuffari, Ashe shin ba mu halicce ku ba ya ku taron kafirai, min ma'in da'ifin, daga wani ruwa mai rauni, haƙirun, marar daraja, huwa maniyyur rajul, shine maniyin namiji. Wa fil hadisil qudusi, ya zo a cikin hadisul qudusi, yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya yana cewa, ya ibn Adam, ya kai ɗan Adamu, mutum kenan, anna tujizuni, ta ƙaƙa za ka gagaye ni ka buwaye ni, wa qad khalaqatuka min misli hadhihi, alhali na talicce ka daga kwatankwacin wannan abu da an ka bayyana, ruwa mai rauni, ruwa mara daraja, shine ruwan mani. Allah ta'ala sai ya ci gaba da magana ya ce, faja'alnahu fi qararin makin. Faja'alnahu, kuma sai muka sanya shi, shi ruwan nan na mani, fi qararin, a cikin wani wurin zama, makin, wanda yake tabbatacce. Ai wa huwa, shine arrahim, mahaifa ta kowace uwa da Allah ya sanya mata samun ɗa ko ɗiya a cikin cikinta. Ashe waɗannan suna ɗauke da darussa na nuna ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala wajen talitta bani Adam, su ne mutane. To shine bayan Allah ya waɗi wannan magana, faja'alnahu, muka sanya maniyyin nan, fi qararin, a cikin wani wurin zama inda muka tabbatar da shi, makinin, yana amintacce. Ai faja'alna hadha al-ma'il mahin, mun sanya wannan ruwa mai rauni, fi makanin, a cikin wani wuri, wa huwa rahimul mar'ati, shine mahaifar mahaifiya mace. Allah ya adana, Allah ya ajiye, Allah ya kiyaye wannan abu da ya kiyaye a cikin duhun mahaifiyar kowa daga cikin mutane. Daga nan sai Allah ta'ala ya ce,
إلى قدر معلوم.
Ila ƙadarin ma'lum, zuwa ga wani lokaci wanda abin sani, abin ƙaddarawa, abin kiyayewa, wa huwa, shine waqatul wulada, lokacin haihuwa. Waɗansu daga cikin bayan Allah, mutane maza da mata, yayin da Allah ya haɗa maniyin samun cikin nansu, Allah yakan adana maniyin cikin mahaifar uwa tsawon wata 7, sai Allah ya kawo haihuwa, sai a abin haihuwa. Irin waɗannan su ne mata ke kira 'yan bakwanni. An ɗauki ciki wata 7, kuma Allah ya sa an haihu, kuma ciki an haihwai lahiya. Wannan kenan. Waɗansu kuma Allah yakan samar da haihuwarsu tsawannin watanni 8 ko 9. Wasu ma Allah na hana haihuwar sai an kai wata 10. Wasu kuma sai Allah ya hana haihu, kuma sai Allah ya ba abin nan cikin mahaifa shekaru shekaru. Su ne ake samar da kwanci a cikin cikan nansu. To irin waɗannan mata su ne Allah yakan saukar da waɗansu ayoyi bisa ga waɗansu ayoyi a kansu, domin mata mai kwanci a cikin ciki akwai matsaloli game da iddata in an sake ta, akwai matsaloli game da yadda za ta yi idda ta in an sake ta zuwa ta yi wani aure, domin ana samun ficewa ne daga nasabar miji wanda ya yi saki in akwai ciki da haihuwa idan mace ta haihu. Idan mutum yana tare da matarsa tana da ciki, ko ɗan wata 3, ko ɗan wata 5, ko ɗan wata 7, ko ɗan wata nawa, ran da ya sake ta ɗin nan, to abin da a idda ta shine ta haihu. Idan ya sake ta da sahe, sai Allah ta'ala ya kawo mata haihuwa da marici, ta gama idda. In wani na so sai a ɗaura mai aure da ita. Idan kuma tana ɗauke da cikin nan, bayan kwana 3 ta haihu, ta gama idda, sai wani aure ta. In yana buƙata sai a ɗaura musu aure. Ko an sake ta haihu bayan 7 guda, idda ta ƙare. To haka abin. To ita mai kwanci wa wanda yake cikinta ya yi kwanci ne, ana jin motsi ne, shi bai mutu ba, shi bai rayu ba, shi bai sauko ba, shi bai zube ba. Yaya za a yi da irin wannan mata idan an sake ta aure ya ƙare? Fage ne mai ɗimbin yawo tsakanin malaman musulunci, abin da Alƙur'ani da sunna da fiqhul islami na bayyana na makarantun addini, kowa da irin fahimta ta yi. Idan wannan matsala ta bayyana, ana ji mai yawancin irin wanga rikici an yi ƙare shi a wajen kotu.
Wajen alƙalan musulunci. To ko yaya dai abin yake, Allah na nuna mana irin yadda yake adanawar maniyai na bayan Allah cikin mahaifin nan iyaye mata, ila ƙadarin malum, zuwa ga wani abin ƙaddarawa, shine lokaci wanda Ubangiji ta'ala ya ƙaddara na zaman maniyin nan cikin mahaifa, ma'lum, wanda a sananne, wa huwa waqatul wilada. Malam ya ce wannan shine lokacin haihuwa. Da zarar an haihu, to shikenan an sauko da shi daga inda an ka adana shi a cikin duhun mahaifa. Ya ku al'ummar musulmi, in banda Allah tabaraka wa ta'ala, waye isa yayi wannan tsari a samar da ‘ya'ya bani Adam su hito lahiya daga wannan lungu? Sai Allah tabaraka wa ta'ala. To ci gaba.
فقدرنا فنعم القادرون.
Bayan Allah ya gudanar da wannan al'amari da an ka ambata, ila miqdar, zuwa ga abin kaddarawa, min zamani, na daga zamani, muhaddadun muayyanun, wanda abin iyakancewa, abin ayyanawa, duka ma'alumun inda Allah ta'ala, wannan abu ne sananne a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Daga lokacin da miji ya yi jima'i da uwar gidansa, daga lokacin da uwar gida ta yi jima'i da mai gidanta, har sun ka samu biyan bukatu, Allah ya ware wani ɓangare na maniyyinsu ya adana cikin mahaifa. To tun daga sadda an ka fara jima'in har sadda maniyin ya bayyana, har sadda an ka adana shi cikin mahaifa, da juya shi daga maniyi zuwa jini, daga jini zuwa tsoka, daga tsoka zuwa halitta, daga halitta zuwa ga haihuwa, har Allah ya sa a samar da mutum ya zan kamili, duka waɗannan abubuwa gaba ɗayansu ma'alumun inda Allah, abubuwa ne sanannu a wurin Allah ta'ala, ya girmama ya ɗaukaka. Wa huwa waqatul wilada, shine lokacin haihuwa. Ubangiji ta'ala ce fa qadarna, sai mun ka kaddara, fa qaddarna, sai muka kaddara, muka yi ikon mu, ala zalika, akan haka nan, fa ni'mal qadirun, to ma dalla da masu kaddarawar yin ikon su akan haka. Ai ma dalla da wannan iko na Allah tabaraka wa ta'ala a wajen talitawar ababen talitawa ta wannan sura. Ai fa qaddarna ala khalqihi minan nutfa, mun kaddara da ikon mu bisa ga talita shi, minan nutfati, daga digon mani. Fa ni'mal qadirun, ma dalla da masu iko game da irin wannan abu. Na hannu mu ne ke da irin wannan, inji Allah tabaraka wa ta'ala, haythu khalaqnahu, ta yadda muka talita shi, shi dan adam, bani adam, mutum, fi ahsani suwari, a cikin mafi kyawun kamanni. Allah ta'ala ya samar da mu ta wannan sura. Ashe yanzu in mun duba, kowa ya dibi huskar shi, kowa ya dibi yanayin hannuwansa, kowa ya dibi yanayin gaɓoɓinsa, ka auna da kai ma haka nan an ka samar da kai daga ruwan mani, an kai ta juyawa har ka zamo jariri, uwarka ta haihe ka, babanka yi ta tarbiyyar ka, har Allah ya kawo ka yanzu kai ma ga ka kamili da tijo, ka haihuwa ‘ya'ya, ka bayar an aura, sun haihuwa ‘ya'ya, su ma ana fata in sun girma su ba da aure, su ma a haifa. Ya ku jama'ar musulmi, duka waɗannan ni'imomi daga wurin wa suke? Wane ne ya samar da wannan yanayi? To shi ɗaya cancanta a bauta mai. Duk wanda bai da iko ga irin waɗanga ayyuka na Allah, to ba abin bauta ba ne, gunki ne. Don haka ya ku mushrikai, ya ku kafirai, ku duba waɗanga ayoyi na Allah, ku dube su, ku dube su, ku fahimce su, ku zo ku yi imani da Allah, ku shigo musulunci. Allah ya ba su ikon ganewa. Daga nan sai Allah ta'ala ci gaba yana cewa:
ويل يومئذ للمكذبين.
To bayan an jawo an kulla mu zuwa ga waɗannan ni'imomi da Allah tabaraka wa ta'ala ya samar bisa ga kyawawan siffofi da kyawawan surori, sai Allah ce wailu yawma izin, kuma ba ne azaban narko ta tabbata, yawma izin, wannan yini na tsayuwar ranar alkiyama, lil mukazzibin, ga masu ƙaryatawa da manzannin Allah da annabawan Allah da littafan Allah da addini Allah musulunci.
Allah ya wa bayi irin waɗanga ni'imomi kamar yadda bayani ya gabata, sannan ya aiko manzanni da annabci, ya yi musu saƙo da littafai nasa, a kira ku zuwa ga bauta ma wanda ya yi muku wannan halitta, wanda ya yi muku wannan ni'ima. Ku ƙaryatar da abin da manzanni na gaya muku, ku ƙaryatar da abin da annabawa na zo muku da shi, ku ƙaryata littafan Allah. To abin da zai bijiro shine Allah ya tana da rami mai suna wailun, yana can cikin wutar jahannamu. To nan ne za a tabbatar da masu ƙaryatawar manzannin Allah da masu ƙaryatawar annabawan Allah da masu ƙaryatawar littafan Allah. Shin ya ku bayan Allah, akwai mai ƙaunar ya waye gari cikin wannan rami? To mu gasganta Allah, mu gasganta manzon Allah, mu gasganta alƙur'anin Allah, mu gasganta sunnonin manzon Allah, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga wannan tawarki da ya bijiro yana ɗiban mutane cikin ɓanna, masu ƙaryata sunnan manzon Allah, masu ƙaryata hadisan manzon Allah. To in ba su gyara ba, sun ka gasganta sunnan manzon Allah, sun ka gasganta alƙur'anin Allah, sun ka gasganta bayanan musulunci wanda an ka samo shi tun daga asali ba, to ranar alkiyama su ma suna cikin yan wailo a ranar alkiyama. Allah ya tsare mu daga wannan tawarki. Don haka muna kira ga jama'ar musulmi, ku nisanci waɗannan miyagun mutane masu ƙaryata hadisan manzon Allah, masu ƙaryatar da sunnan manzon Allah, masu haɗa da duk wani abu da yake koyarwa ce daga wajen manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Batattu ne, halakakku ne, sun warware ɓangaren kalmar shahada, domin kalmar shahada tana ɗauke da imani da ɓangarora manya guda biyu. Shi yasa duk wanda zai karɓi kalmar musulunci ko zai shiga addinin musulunci, to makullinta shine ya waɗi kalmar mi, ya waɗi kalmar shahada. Ashhadu alla ilaha illallahu, wannan shine ɓangaren kalma na farko. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine ɓangaren kalmar shahada na biyu. Menene manuwa da wannan kalma? Kalimatu tauhidi, kalimatu shahada, kalimatul iman. Ashhadu alla ilaha illallah, na tabbata, na ba da gaskiya, na amince, na yarda, zuci, magance, aikace, Allah ilaha illallahu, babu abin bauta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Wannan kalma ta kore bauta ma mala'iku da annabawa da manzanni da waliyai da shaikhanai da mutane da dabbobi da ƙwari da kowane irin abu wanda ba Allah ba, duk wannan kalma ta kore su. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma na tabbata, na shaida, na amince, na yadda, na gasganta lalle ne Muhammadu manzon Allah ne, ma'aikin Allah ne, ya aiko shi da manzanci da annabci zuwa gare mu. Wannan ya kumshi ka yadda da sunnan manzon Allah ta aiki, ayyukan manzon Allah, ka yadda da sunnan manzon Allah ta magana, hadisan manzon Allah, ka yadda da sunnan manzon Allah ta tabbatar da ayyuka kyawawa tsakanin sahabbai, sunna ta ƙaririya. Waɗannan su ne ake kira gaba ɗai musulunci, ake kira gaba ɗai imani. Nan ne shari'ar musulunci ta tana ta yin bayanai, kaza halal, kaza haram, kaza mai kyau, kaza ba mai kyau. To rayuwar musulmi akan wannan manhaji to shine rayuwa akan tsarin shari'ar musulunci. To sai gashi wasu yau sun warware ɓangaren kalmar shahada, sun ce hadisan manzon Allah ƙarya ne, Bukhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, Nasa'i ƙarya ne, Tirmizi ƙarya ne, Muwadda ƙarya ne, ayyukan manzon Allah duk sun ce ba ayyukan ƙwarai ba ne. Ya ku jama'ar musulmi, waɗannan na kan tawarki ko sun halaka? To muna kira ga al'ummar musulmi su guji yadda da irin waɗanga mutane ɓatacci ne. Allah ya tsare mu, ya tsare musulmi da gare su, su kuma Allah ya keɓo su, ya shiryar da su, ya raba su da wannan mummuna aƙida. Amma ko an yi bayani ba kowa ka ganewa ba, sai waɗanda Allah ke so da ganewa. Allahumma ja'alna minhum. To shine Allah subhanahu wata'ala ce A aya ta gaba.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Allah ta'ala ya ce wailul yawma izil lil mukazzibina, wailun azaba, wailun ta tabbata yawma izin wannan rana ta alkiyama lil mukazzibin, ga duk waɗanda suke ƙaryatawar abubuwan da an ka ambata. Ay halakun, wata irin halaka, wa dimarun, da rugujewa gidan azaba sun tabbata lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa da hukumce hukumcen Ubangiji. Bi ƙudratina, da ƙaddaran mu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya juya da mu zuwa ga waɗansu ni'imomi kamar yadda za mu gani a cikin aya mai zuwa. Thumma zakarahum, sannan Allah ya tunatar da su bi ni'imati ijadihim, da wata ni'ima ta samar da su alal ardi akan ƙasa, halil hayati, halin rayuwa, wa mararatihim fi badiniha, da kuma jin ɗacin su da za su yi a cikin cikan nan ta ba'dal mautu, bayan mutuwa. Faƙala, sai Allah ta'ala ce alam naj'alil arda kifata, shin ashe ba mu sanya ƙasa ta zama ita ce matattara ta sutura ta reno ga mutane waɗanda rayuwarsu ta ƙare ba? Menene kifata? Asalin kifata ana nuhin tuhahi na likawani, waɗanda in Allah ya amshi rayuwar bawa, duk na'urorin da agare, duk suturorin da agare, duk kwalliyar da agare, duk adon da agare. Kamar yadda yanzu in ka diba masallaci nan kowa da irin suturarsa, to in ka shiga garin Gusau kowa da irin kwalliyarsa, in ka zagaya za a Zamfara kowa da nashi, haka arewa, haka Najeriya, Yarbawa da irin tuwahinsu, Inyamurai da irin nasu, mu Hausawa da irin namu, Ibra suna da nasu, Angas suna da nasu, Dakkarawa suna da nasu, kowa da sutura ta. To ka je ga Larabawa kaga yan guntayen rigunan su jallabiyoyi ne da kyallaye ga kai. Amma ka dibi sarakuna da waɗansu manyan malamai da ke ɗauko wasu irin tuhahi ƙati-ƙati, ɗima-ɗima riguna, sai dogare sun yi tallaba a kai ga wayan sarki a ɗunguza mai, a ruhe jiki ne nan kamar dabi, nan kamar dabi, riga ga ta nan iya waɗi ciki bai iya tashi sai an cece shi. Ana samun sarakuna da irin waɗannan kaya ko ba samu? Duk alamar mice, alamar iko, alamar mulki, alamar sarauta, ko ba haka ba? To amma Balarabe yanzu in ka diba irin sarkin Makka, da shi da Balarabe mai sai da shayi, mai wa'azi, mai hizba a cikin Saudiya, duk jallabiya ta fariyat, kuma da ɗan guntun wando fariyat, da yasoyata fariyat, sai a kawo ɗan kyalle sai a aza, sai a kawo makawai sai a aza, shi kenan ni'ima Allah ta tabbata ya gamsu. To duk waɗanga ƙyallayen da kowa ya aza, da zarar mutum ya mutu sai a ciccire su, sai koma zindir, samu kyalle ko tawul sai a ɗaure al'aurata. Me za a yi? Wanka. Sai a tawo mutumin da da in ya shigo yana faɗa yana kumburi, an dafa mai ruwan zafi. Ke an kai ruwan? Eh Alhaji an kai, ba na son irin wannan tasafuli. Yana faɗin rayuwar shi a kai mai ruwa wurin wanka. To yau gashi ana mutum a yi mai tsarki bai iya ba. Mutumin da sai ka yana faɗin ga shawa a kunno mai ruwa kasu yanki, sai kunno ruwa ba, ga masu zahi nan, ga masu sanyi, ga inda ya taɓa nan ya taɓa nan, sai su gamu, sai su bada balan daidai, ya yi ta wanka. Wani na awa guda cikin wanka saboda mi? Saboda jin daɗi. Yana ta murje murje, yana ta murje, gama ya zo ga na'ura inda za ta bashi iska ya bushe. Kayan arzuka sun yi mi? Sun taru. Makeyin wani waya ai wani masallacin juma'a daraja fa, saboda gara da an kai mai. Amma yau gashi ya mutu ana biɗar ruwan buta don a yi mai mi? A yi mai tsarki. Mutumin da ka sa sabulu iri iri, sai likita ya ce mai wanga bai cutawa, sai ce a samu katan katan a kai gida. Yau ga za a yi mai wanka da omo irin wanda aka wanke kwannan cin tuwo. An samu canji jama'a ko ba samu ba? Daga nan kawai sai ga ana waɗanda a ɗaga shi nan, kai juya shi nan, sai wani ya riƙa, kai juya shi nan. Ya gawa wa da kasan ba mutum ba, ba abin da an gare illa huska ta mutum, amma an cire rai. A wanke shi, a shanya ya bushe, a naɗe shi da likawani. Bayan an naɗe da likawani, za a yi sai gida ne, za a yi sai falo ne, manyan motoci ne, inda ya ɓoyon makullai, inda data ce take, Inda kayan banki suke, gaba ɗaya duk Allah ya riga ya sonce shi da gare su, kamar wada jahilin masinja ka ɗebe wasiƙa ga 'yan bulan. Sai ke ce jiwa da ita, zai riƙe takarda kai ga mai gidansa. Yau duk gaba ɗaya duniya ba ta hannun ga wannan, shi kenan ya koma da shi da duniya sai labari. Ina za a da shi? Wani rami mai suna kabari. Shi ne nan Allah yake tunatar da masu jayayya da al'amuran Allah. Amma abin ba ya tsaya gare su ba, ya wuce har zuwa gare mu. Kowa ya tunani ga abubuwan da Allah ya ce. Allah ta'ala ya ce a cikin wannan aya, lalle akwai abin wa'azi. Alam naj'alil ard, ashe ba mu sanya ƙasa ta zamo ba kifata, wurin da za a ɓoye gawawwaki da an kawa lullubi da likkafani a sanya su ciki, a haya an wa amwata, ko suna rayayyu ko suna matattu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, alam naj'al hazihi al-ard, ashe ba mu sanya wannan ƙasa ba, allati ta'ishuna alaiha, wadda kuke rayuwa akan ta ba, kan ummi lakum, za ta kasance kamar uwa gare ku, yadda uwa ke renon ɗan ɗa ko ɗiya, ta aza ga nono, ta bashi nono, tana rurruma shi. To za a waye gari in gawa ta mutu, an yi wanka, likawani da sallah, an sa cikin rame, sai zan babu mai renon gawan nan sai ƙasa. Dama ƙasa, yamma ga bayan gawa ƙasa, gaban gawa ƙasa, wajen kanta ƙasa, wajen ƙawahu ƙasa, sama ƙasa, babu inda za a motsawa ce don yana cikin ƙasa. Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya nuna kenan dukkan ‘ya'yan Adamu to ƙarshe za su komawa ne cikin ƙasa, a haya'an wa amwata, ko suna rayayyu ko suna matattu. To ana gwada min lokacin da an kaɗi muna ya gabato, don haka anan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah shiga gafarta muna, shi yahe muna. Abubuwan da muka gane, Allah ya ba mu ikon tsoron Allah da su. Abinda ba mu sani ba, ba mu gane ba, Allah ya ganar da mu, ya sanar da mu. Yan uwa al'ummar musulmi, yau muna ranar Alhamis, daidai wannan marici 20 ga watan Ramadan na wannan shekara. Kun ga mun canye goma ta farko, mun canye goma ta biyu, za mu shiga goma ta uku ga mai yawancin rai. Yadda muka ƙare waɗannan lahiya, Allah ya samu ƙare sauran lahiya. Akwai buƙatar a tunatar da al'ummar musulmi muhimmancin da ke cikin goma na ƙarshe daga watan Ramadan da kuma abubuwa na ibadodi masu muhimmanci da ake so kowane musulmi, namiji ko mace, ya yi ƙoƙari, ya ƙara ƙoƙari, ya jajirce, ya ƙara jajircewa, ya ɗaura ɗamara, ya ƙara yin ɗamara don neman wasu fa'idoji da ake samarwa a cikin goma na ƙarshe. Allah ya wadata mu da aikatawa, ya ba mu ikon dacewa. ‘Yan uwa musulmi, tattara muna saboda wannan dacewa da daren khairun min alfi shahr, ya zarce ya wuce daga ladaddakin da Allah ya dada su na wata 1000. Akwai ladaddaki ga wannan dare jama'a ko babu? Muna buƙatar mu samu ko ba mu buƙata? To ana buƙatar mu zabura don neman dacewa da wannan dare. Abinda malamai suka kiyasta, ladar da ake samu ta wannan dare na Lailatul Qadari zai kai adadin kwatankwacin mutum wanda ya shekara 84 ko 86 yana ibada, kuma duk Allah ya amsa. Shi kaga ba karamar ni'ima ake samu ga Lailatul Qadari ba. Allah ka ba mu dacewa da Lailatul Qadari. Abu na uku, ibadatul i'tikaf. Akwai ibadodi da yawa cikin watan Ramadan, to ana yi ma Allah ibada ta itikafi. Itikafi ba a yi ne sai cikin goma na ƙarshe. Wannan ibada ita ko ita ce lizimtuwa cikin masallaci da nuhin ban kwana da duniya da 'yan duniya da komi na duniya, a shagaltu da ibadodi iri-iri da ɗa'o'i iri-iri, a huskanci Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Adadin kwanakin da mai itikafi ya ɗiba zai yi daga goma na ƙarshe har zuwa ranar ita idi. Wannan rayuwar ta itikafi ta ƙunshi salloli, ta ƙunshi karatun Alƙur'ani, ta ƙunshi istighfari, ta ƙunshi hailala, ta ƙunshi takbir, ta ƙunshi tuba, ta ƙunshi salatin annabi, ta ƙunshi addu'o'i, ta ƙunshi duk wani abu da bawa zai yi wanda sunna ta karantar.
Ya raya waɗannan lokuta da na rage na goma na ƙarshe da sunan itikafi har zuwa ranar da ya ita. Akwai ladaddaki masu ɗimbin yawa ga wannan ibada ta itikafi. Manzon Allah ya yi itikafi, matan manzon Allah sun yi itikafi, ‘ya'yan manzon Allah sun yi itikafi, khalifofin manzon Allah sun yi itikafi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara yarda da su gaba ɗaya, sun yi itikafi. Don haka ana son wanda Allah ya ba sukuni da hali ya raya wannan sunna ya yi itikafi. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da ake yi a cikin goma na ƙarshe, akwai sadaqatu zakatil fitr, sadaka zakafin da kai ko sadaka kono ko kuma abin da ake cewa a ci da miskinai da abincin da ake ɗebewa matsayin zakka azumi. To shi ma wannan ana yi ne duka cikin wannan goma na ƙarshe. Sannan daga cikin abubuwan da ake so a yawaita, a kula da wanda za a tunkari hita ranar idi duk cikin goma na ƙarshe. Sutura gare ka kai mai gida, sutura ga iyalinka, sutura ga 'ya'yanka, sutura ga mahaifiyarka, sutura ga babanka. Ka taimaka da sutura kyakkyawa ga dangin ubanka, dangin uwarka, sarakunanka. Ka kyautata da sutura mai kyawu zuwa ga 'yan uwanka musulmi, miskinai, fakirai, marayu, talakawa, gajiyayyu, zawaru da duk wanda Allah ya jarraba da wani ibtila'i, a taimaka mai da sutura kyakkyawa don shi ma ya hita mai kyau ranar idi. Sannan ana son a goma na ƙarshe a kyautata ciyarwa ga al'ummar musulmi, sahur mai kyau, buɗe baki mai kyau, sannan a ba su abin da za su yi amfani da shi don tuwon sallah na abinci mai kyau da kuma abin kwaɗai, a samar da namomi. Don haka yana da kyau kowa da kowa mu zabura, ba sai masu kuɗi da yawa ba, kowa ya iya kai ne. La yukallifu Allahu nafsan. Sannan ina kira ga al'ummar musulmi mu yi amfani da wannan dama cikin dukkanin ibadodin da za mu yi, mu mai da hankali ga addu'o'i ga uwayenmu, da addu'o'i gare mu, da addu'o'i ga shugabanninmu, da addu'o'i ga malamanmu, da addu'o'i ga jama'anmu, da addu'o'i ga ƙasanmu ta Najeriya, da addu'o'i ga jihohinmu, da addu'o'i ga dukkan wuraren zamanmu. Mu nemi taimakon Allah. Matsaloli da muke fuskanta na 'yan garkuwa da jama'a, na kashe-kashe, na washe-washe, na sace-sace, na tsadar rayuka, na taɓarɓarewar tarbiyya, jama'a suna shaye-shaye, maza da mata, duk mu haɗa ma Allah, mu kai ƙara ga Allah. Ubangiji Allah ya yi muna su, mu dawo yadda muke, mu koma cikin aminci. Sannan daga cikin ibadodi masu daraja a cikin goma na ƙarshe akwai ibada umra ga wanda Allah ya ba wadata, ya ba ni'ima, ya ɗauke wajibai na ciyar da uwarsa da kyautata mata, ya ɗauke wajibai na ciyar da ubansa da kyautata masa, haka nan iyalinsa, haka nan ‘ya'yansa, haka nan ‘yan uwansa, haka nan danginsa, haka nan makwabtakarsa, haka nan ‘yan uwansa musulmi. Yana da wadata, ya ruba nan, ya ciyar nan, ya ciyar nan, ya ciyar nan, babu laihi ya kwashi duk tawaga ta yi gaba ɗai ya yi wurin umra. Umra cikin kwanaki 10 na ƙarshe kamar lada wanda ya aikin hajji take. Don haka akwai lada a yi umra cikin watan Ramadan, hasali ma a cikin watan azumi. ‘Yan uwa musulmi gaba ɗaya, da mawadatanmu, da talakawanmu, da malamanmu, da almajiranmu, da kowa da kowa. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya zamo idan goma na ƙarshe suka zo, shadda mi'izarahu, manzon Allah yana ƙara jajircewa da ɗaura ɗamara, ya ɗaura gyautonsa. Wannan kinaya ce akan zabura. Manzon Allah ya yi ibadodi saɓanin yadda ya saba a cikin goma na farko da goma na biyu. Sannan kuma wa aiqaza ahala, kuma manzon Allah yana tada iyalansa, iyali a nan da mata da 'ya'ya ƙanana da manya, duk manzon Allah yana sa a tada kowa yayi tashi ɗaya, kowa yayi ibada da yake iya yi. Wa ahya laila, kuma manzon Allah yana raya darare na watan, na kwanakin goma, duk ya raya su, kullun ibada, kullun aikin alheri, kullun da'a. Ya ku bayan Allah musulmi, in ya zama manzon Allah, annabin Allah, zaɓaɓɓe daga cikin halittar Allah, shugaba a gidajen rahama aljanna, mafi kadari da alharma a wajen Allah, baya da laihi, bai da zunubi, yana da immunity daga wurin Allah, ya dage cikin goma na ƙarshe ya raya darare da ɗa'o'i da ibadodi. Ina ta mu gare mu da muke da buhuwan laihi, buhuwan zunubi, buhuwan kurakurai, laihi na sahe daban, na rana daban, na dare da daban, Cin amana iri-iri, zalunci iri-iri, ayyukan asha iri-iri. Mu ya kamata mu yi koyi, lalle mu raya waɗanga wurare da ibadodi don neman gafara wurin wa, don neman yahewawa, don neman samun lailatul qadari wajen wa, don neman yantawa daga wuta zuwa aljanna wajen wa. Don haka ina amfani da wannan dama in kira ga dukkan musulmin Najeriya gaba ɗaya, mu yi amfani da wannan dama. Terminal ce, seasonal ce, in ta zo kana ciki babu garanti baɗi a yi da kai. Ba raka ma haka muna tare da wasu har masallacin nan da garin Gusau da jihar Zamfara da Arewa da Najeriya da duniya, yau suna ina? To ba mamaki ba raka ma haka ko na riga ku na tahi, ko kun riga ni kun tahi. In ma dai kun tahi Allah kiyaye, in ko ni tahi Allah kiyaye. To don Allah ya maimaita muna, Allah ya ba mu dacewa da irin waɗannan. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين.